Rundunar 'Yan Sandan Jihar Borno ta taimaka wa wata mata da aka sakaye sunanta a yankin Malam Fatori ta gano gwalagwalan da ta binne a cikin yashi da take tserewa harin Boko Haram. An tabbatar da darajar gwalagwalan a yanzu ya kai kimanin Naira miliyan 23. Kakakin rundunar ASP Nahum Daso ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, inda ya ce matar ta dawo yankin a kwanan nan tare da neman taimakon 'yan sanda wajen binciken kayan da ta ɓoye tun lokacin wancan hari. Hukumar Gyaran Hali ta ƙasa ta naɗa mace a karon farko a matsayin sabuwar jami'ar hulɗa da jama'a. Jane Osoji ta zama mace ta farko da ta riƙe wannan muƙami a tarihin hukumar. An sanar da naɗin nata ne a cikin wata sanarwa da mataimakin babban kwamandan da ke kula da harkokin ma'aikata Ado Sale ya sanya wa hannu. Jane Osoji dai ta taɓa riƙe muƙamin mai magana da yawun hukumar a jihar Legas da kuma birnin tarayya Abuja. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kebbi ta kama wata mata mai shekaru 25 mai suna Maryam Muhammad bisa zargin sace ɗan ƙawarta mai shekaru 4 Abdulmuminu Sirajo tare da buƙatar kuɗin fansa Naira miliyan 5 daga iyayensa. Mai bin diddigin harkokin tsaro Zagazola Makama ya bayyana faruwar lamarin a shafinsa na X, inda ya ce yaron ya ɓace ne tun a ranar 26 ga watan Nuwamba. Bayan ɓacewar yaron ne mahaifinsa ya sami kiran waya daga wata mata da ba a san ko wace ce ba tana nanata buƙatar a biya ta Naira miliyan 50 kafin sakin yaron. Bayan zurfafa bincike aka gano da sa hannun Maryam, inda 'yan sanda suka kama ta, ta kuma amsa laifinta. Labaran Mata Midiya kenan na Talatar nan 2 ga watan Disambar shekarar 2025.